Barka da zuwa shafin Muradi TV cikin shirin Kannywood Update. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan shafin, ku tabbatar kun danna alamar subscribe a kan sashinmu na YouTube Muradi TV, ko ku biyo mu a pejinmu na Instagram @MuradiTV. Haka kuma za ku iya turo mana da saƙo ko hotuna a #KannywoodMuradiTV. Za ku kuma iya turo mana da saƙo a kan comment box ɗinmu da ke nan ƙasa. Mun gode.
Muradi TV.
Za mu fara da godewa masu kallon shirinmu da kuma ƙara kiranku akan ku ci gaba da biyo mu.
Muradi TV.
A Kannywood Update ɗinmu na wannan rana za ku gani kuma ku ji daga bakin jarumi kuma mawaƙin nan na Kannywood, wato Adam A. Zango, game da komawarsa jam'iyyar PDP. Jarumi Adam A. Zango ya bayyana cewar siyasa ba addini ba ce, siyasa kamar sana'a take kuma ana yin ta ne domin ra'ayi, kamar yadda 'yan siyasa na ƙwarai suka tsaya akan wannan tsari. Ga dai jarumi Adam A. Zango, ku ji daga bakinsa.
Ko in ce masoyana, ana ta ƙorafi, ko in ce ƙorafe-ƙorafe sun yawa da zage-zage don na bar jam'iyyar APC na koma jam'iyyar PDP. Tabbas masoyana suna da haƙƙi, bai kamata in basu cikin duhu ba, ya kamata in fito in yi musu bayani ta yadda su fahimta, saboda wasu ba su fahimci abin ba kwata-kwata. Ina so mutane ku sani cewa siyasa ba addini ba ce, amma za ka iya saka addinin ka kai
Kaɗan kenan daga cikin dalilan da suka sa Adam A. Zango ya canza sheƙa daga APC zuwa jam'iyyar PDP. Idan kana so, kina so ku ji cikakken bayani daga Adam A. Zango, sai ku bi link ɗin da ke nan wurin comment box ɗinmu domin ku ji cikakken bayani daga shahararren jarumin. Dangane da komawar Adam A. Zango jam'iyyar PDP, ga abin da Janar BMB ya faɗa.
Eto, ni ma na gani, I was so shocked and disappointed da na gani Adamu ya koma PDP har ya ɗaga hannun Atiku. Abin ya taɓa ni gaskiya saboda Allah.
To ko kana ga me yasa haka?
Ni a tunanina ina ganin kaman ra'ayi ne nashi haka, saboda kowa yana da irin ra'ayin shi. So wataƙila ya yi ra'ayin hakan ne kawai.
To wani zai ce ra'ayi, wani kuma zai ce ko shi ma ya bi ne don ya karɓi kuɗaɗe da aka ji Alhaji Atiku Abubakar yana ba ma wasu daga cikin jarumai da suke tare da shi. A nan kuma jam'iyyar APC ana ware wasu ne a ba su motoci da wasu kuɗaɗe.
Eto gaskiya ne, akwai wanda aka ba motoci, aka ba kuɗaɗe, wanda mu ba ya zo wajen mu ba ne, amma saboda mu muna yin Buhari ne domin ra'ayi. Kuma tun da ni mai ganga, mai ganga, masu gudu su gudu. Mai ganga ka buga mana in faɗi sakamakon canji a ƙasanmu. Haka Adam A. Zango ya faɗa kuma gaskiya ne.
Wannan shine jawabi daga bakin Janar BMB wanda ya yi akan komawar Adam A. Zango PDP daga jam'iyyar APC. Shi ma Nazir N. Ahmad Sarkin Waƙa ya faɗi albarkacin bakinsa game da ganin rashin cancantar barin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya da Adam A. Zango ya yi zuwa jam'iyyar PDP mai alamar laima. Bayan shi Sarkin Waƙa ya gama nasa bayanin da kuma hange, sauran masoya da kuma magoya bayan Adam A. Zango da kuma takwarorinsa jarumai su ma sun tattofa albarkacin bakunansu game da wannan batu. Sani Oscar, Fati Muhammad da sauransu sun yi farin ciki da wannan batu. Koma dai menene, Adam A. Zango mutum ne kamar kowa kuma siyasa ba addini ba ce. Adam A. Zango, Muradi TV na maka fatan alkhairi. Kamar yadda kowane ɗa ke alfahari da gidansu, jaruman Kannywood da dama suna amfani da shafukansu na yanar gizo-gizo domin bayyana jam'iyyun da suke goyon baya a shafukansu na Instagram da sauransu. Gaba dai gaba dai Kannywood, gaba dai gaba dai jarumai da mawaƙan Kannywood, gaba dai gaba dai shirin Kannywood Update daga nan Muradi TV.
Muradi TV.
Har yanzu dai game da batun Kannywood da siyasa, producer Abdulhamid Mai Kwashewa ya samu kyautar motar kamfen a jam'iyyar APC. Ya saka hotonsa zaune a kan motar ya kuma ɗaga hannayensa ya nuna alamar 4 plus 4, ya kuma rubuta "It's all about next level movement" a shafinsa na Instagram.
Aminu Ladan Abubakar ya yi wata waƙa mai nuni da kuma bayani akan ra'ayinsa. Za ku duba shafinsa na Instagram domin ku saurari ra'ayinsa kamar yadda ya zauna ya rera a waƙe. Sheikh Isa Alolo ya nishaɗantar ƙwarai da waƙoƙin da ya dinga saki a shafinsa na Instagram. Ga masu so su ji waƙoƙin, to ku duba shafinsa na Instagram ku saurara. Jarumar Kannywood Rahama Sadau ta saki wani kyakkyawan hoto da ya yi aiki wajen tallata irin jambakin da take yi a kamfaninta. Ta kuma rubuta "Unapologetic Woman" a gefen hoton. Sai ku duba shafin jarumar na Instagram domin ku ga kyawawan hotunan da kuma irin kalolin jambakin da ta watsa tallukansu a shafinta na Instagram. Jaruma Asabe Madaki ta saki kyawawan hotuna a shafinta na Instagram. Ita ma jaruma Nafisa Abdullahi ta saki kyawawan hotuna a shafinta na Instagram. Gaba dai gaba dai Kannywood, gaba dai gaba dai shirin Kannywood Update. Muna fara saka saƙon taya murna ga jaruman Kannywood na PDP da kuma APC saboda nasara na nan tafe cikin kwanaki kaɗan masu zuwa. Kar ku manta da haɗin kan da aka san ku da shi, kar ku manta ku madubin dubawa ne ga al'umma. Siyasa kamar kasuwa ce, yau kai ke da nasara, gobe waninka ya samu. Muna taya Hadiza Gabon murnar samun award da ta samu a Suleja Local Government Council daga ofishin Retired Honorable Abdullahi Sulamaji. Muna kuma gode wa Malama Fauziya D. Suleiman da nasarar da ta samu wajen cika aikin tallafawa bayan Allah da take yau da gobe, da fatan Allah ya ci gaba da taimakonki. Wannan shine Lionel Messi, haɗaɗɗen ɗan wasan nan wanda kusan a ce duk duniya ta san da shi. Gashi ya sha wanka, ya yi shiga irin ta 'yan Najeriya, irin ta Hausa. Shin idan Messi ɗan Najeriya ne, wani suna ya kamata a kira shi da shi? Muna jiran saƙonku a comment box ɗinmu daga nan Muradi TV. Mun gode. Da fatan za ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu daga nan Muradi TV. Kada a manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan shafin namu, ku tabbatar kun danna alamar subscribe akan sashinmu na YouTube wato Muradi TV, ko ku biyo mu a sashinmu na Instagram a shirin Kannywood Update wanda zai dinga zuwa muku kowace ranar Talata. Za ku iya turo mana da saƙo akan #KannywoodMuradiTV. Ga kuma comment box ɗinmu nan domin bayanai daga gare ku masu kallon mu. Mun gode, Allah ya bar zumunci, sai mun ci gaba da ganin saƙonninku daga nan Muradi TV.
Na gaya ma fa ka daina shaye-shaye nan. Ni fa ban ga ribar da kuke samu a shaye-shayen nan ba. Eh? Kullum ba ku da aiki, ba ku da sana'a. Ba za ku je makaranta ba, ku yi sana'a ba, sai dai ku zauna kuna yawon shaye-shaye. Shaye-shaye ya taba sa mutum ya sami ilimi, ko shaye-shaye ya taba biya mutum buƙata, ko ya taba sa wani ya arziki?
Yaran yaran tumbin giwa. Na bugu, na bugu, wayo kaina na bugu, na kwale, na kwale, ku taimaka min na kwale. Na bugu, na bugu, wayo kaina na bugu, na kwale, na kwale, ku taimaka min na kwale. Na bugu, na bugu, wayo kaina na bugu, na kwale, na kwale, ku taimaka min na kwale. Na bugu, na bugu, wayo kaina na bugu, na kwale, na kwale, ku taimaka min na kwale. Kai ba wani waye waye fa, duk wani ƙaramin jan wuya a ƙasan me yake.
Allah wallahi, kuma duk wanda ya tanka mana zai ga ne. Ko ne ai.
Sun gane mana. To ai shikenan. Na bugu, na bugu, wayo kaina na bugu, na kwale, na kwale, ku taimaka min na kwale. Na bugu, na bugu, wayo kaina na bugu, na kwale, na kwale, ku taimaka min na kwale.
Ku daina shaye-shaye.
Na bugu, na bugu, wayo kaina na bugu, na kwale, na kwale, ku taimaka min na kwale. Na Min na kwale.
Kai.
Ku daina shaye-shaye.
Eh baba, ya yi ciki ne.
Ta bi jini ta narke.
Kai ya ci kuɗi ba.
Ba iyaka ina gaya ma. Ta wato dula tana da sharuɗa. A sharuɗa na farko za ka buɗe 'yan yatsunka guda biyu ka saka ka.
To ai shi kenan.
Ku daina shaye-shaye.
Na bugu, na bugu, wayo kaina na bugu, na kwale, na kwale, ku taimaka min na kwale. Na bugu, na bugu, wayo kaina na bugu, na kwale, na kwale, ku taimaka min na kwale. Na bugu, na bugu, wayo kaina na bugu, na kwale, na kwale, ku taimaka min na kwale. Na bugu, na bugu, wayo kaina na bugu, na kwale, na kwale, ku taimaka min na kwale.
Ku daina shaye-shaye. Ku daina shaye-shaye. Ku daina shaye-shaye. Ku daina shaye-shaye na gaya muku. Ku daina shaye-shaye. Ku daina shaye-shaye na gaya muku. Ku daina shaye-shaye.
Na bugu, wayo kaina